بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasi na 10 ya riga ya gabata a cikin littafin Durusul Lughatil Arabiyya li ghairi natiqina biha, wadda a yau insha Allah ta'ala za mu fara darasi na 11, wadda darasi na 11 labari ne akan gida. Labari ne da zai bayar akan gidansu, shi mai magana kenan. Wadda mu ma in muna so mu ba da labari akan gida, gidanmu, za mu iya amfani da abubuwan da ya yi amfani da shi in ya zama na cewa mun samu daidaito da shi a gidanmu. Abin da yake gidanmu shi yake gidansu, misali. Sannan kuma muna ma iya amfani da shi a babin ƙarfafa yare. Ko da babu ma iya cewa akwai, ko da akwai za mu iya cewa babu, domin dai mu samu, tunda muhimmi shine mutum ya iya magana da larabci. Wannan shine muhimmi. Yayin da ya zama na cewa ya iya magana da larabci din, sai ya iya bambance menene akwai, menene babu. Wadda darasi na 11 yake cewa ad-darsul hadi ashar, darasi na 11. Baiti, baiti, in an ce baiti shine gidana, baitun gida. Duk kuma abin da aka jingina masa, aka jingina shi zuwa ga ya'ul mutakallim, abin da yake so ya ce maka shine wannan abun na mai magana ne, yana komawa ne zuwa ga mai magana. Shi yasa a nan ya ce baiti gidana. Sai ke cewa haza baiti, wannan gidana ne. Baiti amamal masjid, gidana yana gaban masallaci ne. Masallacin ne, akwai wani masallaci sananne, gidansa yana gaban masallacin ne. Sai ke cewa kuma baiti jamilun, gidana mai kyau ne. Fihi hadiqatun saghira, a cikin gidan kuma, a cikin gidana din, a cikinsa akwai lambu 'yar ƙarama. Sannan kuma bayan mun shiga gidan kenan yanzu, sai ke ce mana hadhihi ghurfati, wannan kuma ɗakina ne. Fiha nafizatun kabira, a cikin wannan ɗakin akwai mene? Akwai window. In an ce nafiza shine window a turance, window a Hausa ma window ake cewa, taga shine kalma ta Hausa wadda ba ta turanci ba. Akwai taga mai girma, akwai window mai girma. Wa mirwahatun jamila, da kuma fanka mai kyau. Sai yake cewa sannan hadha sariri. Yanzu kaga mun shigo cikin ɗaki kenan, mun san akwai window, yana mana bayani akan ɗakin. Mun san akwai window babba, akwai fanka mai kyau. Sannan kuma haza sariri, wannan gadona ne. Wa hadha kursi, wannan kuma kujerana ne. Wa hadha maktabi, wannan kuma teburina ne. Sa'ati, ga agogona, wa qalami, da abun rubutuna, wa kitabi, da kuma littafi na, alal maktab, suna kan teburin. Agogo, alƙalami, littafi, duk suna ina? Suna kan teburin. Sai yake cewa wa haƙibati tahtal maktab, tahtal maktabi, jakana kuma tana ƙarƙashin, ko jakana ko jakata, duk da yadda Hausan yake, jakata tana ƙarƙashin teburin. Sannan kuma nafizatu ghurfati maftuha, windon ɗaki na a buɗe yake. Kaga waɗannan abubuwan, duk lokacin da kake so ka yi amfani da ɗaya daga cikinsu, taban in ka haddace kawai amfani da shi za ka yi, hankalinka a kwance ba tare da matsala ba. To sannan kaga zai zama in windon ɗakinka a buɗe ne, za ka ce nafizatu ghurfati maftuha, windon ɗaki na a buɗe take. Sannan sai hadhihi ghurfatu akhi. Mun gama, ya gama mana bayani akan ɗakinsa, yanzu zai koma ɗakin ɗan uwansa, inda yake cewa wannan ne ɗakin, wannan ɗakin ɗan uwana ne. Wa tilka ghurfatu ukhti, wancan kuma ɗakin ‘yar uwata ce. Kaga dai gidansa babba ne kenan.
Wa ghurfatu akhi kabira, ɗakin ɗan uwana babba ne. Wa ghurfatu ukhti saghira, ɗakin ‘yar uwana kuma ƙarami ne. Ghurfatu akhi amama ghurfati, ghurfatu akhi amama ghurfati, ɗakin ɗan uwana yana gaban ɗakina ne. Wa ghurfatu ukhti amama al-matbakh, ɗakin ‘yar uwata kuma yana gaban kicin ne. Kaga ita da yake mace ce sai aka yi mata ɗakin da kusa da kicin. Saboda daga ta fito ba sai ta sha wahalan tafiya ba, za ta je kicin. Su kuma sai aka yi ɗakin su kusa-kusa, da sun tashi haɗuwa za su haɗu ba sai sun sha wahala ba. Tunda Allah ba su da aiki sai surutu, yawanci haka matasa suke. Jayyid, almuhim. Sai kuma ya ci gaba da cewa wa ghurfatu ukhti saghira, ghurfatu akhi amama ghurfati, wa ghurfatu ukhti amama al-matbakh. Ɗakin yar uwata yana gaban kicin. Sai yake cewa li akhun wahidun, ina da ɗan uwa ƙwaya ɗaya tak. Ismuhu, menene sunansa? Usama, sunansa Usama. Wali ukhtun wahida, ina da ‘yar uwa ƙwaya ɗaya. Ismuha Su'adu, sunanta Su'adu. Wannan su a larabce suna sawa mace Su'adu, mun kuma a Hausa muna cewa namiji ma Sa'adu. To amma su mace suke kira da Su'adu ba Sa'adu ba, Su'adu. Sannan abi wa ummi fi tilkal ghurfatil kabira, mamana da babana suna cikin wancan babban ɗakin. Wancan ɗaki babban kenan, tunda kuka ce babban ɗaki kuka ce ɗaki babba duk ɗaya ne. Abi wa ummi, mamana da babana, fi tilkal ghurfati saghira, suna cikin wancan babban ɗakin. Ana uhibbu abi wa ummi, ni ina son babana da mamana. Wa uhibbu akhi wa ukhti, sannan kuma ina son ɗan uwana da ‘yar uwata. Wannan shine ƙarshen darasi na 11. Sai yake ba da aiki kuma kamar yadda ya saba, iqra, ga tamarin nan, iqra waktub, ka karanta sannan ka rubuta. Kaga yanzu a littafin ka za ka rubuta sannan sai ka karanta. Sannan sai aiki na biyu a darasi na 11 yake cewa iqra, karanta. Kawai karantawa za ka yi kenan in ka tashi. Wannan shine ƙarshen darasi na 11, wadda insha Allah ta'ala za mu tashi a darasi na 12 da yardan Allah madaukakin sarki. Sannan kuma aiki yana da matuƙar muhimmanci, waɗannan ayyukan da ake bayarwa. Kar mutum ya ga ƙanƙantan aiki ko ya rena shi, ko ma yaya yake, in dai aka ce aiki ne to ka yi ƙoƙari ka ga ka yi shi. Ba lalle ba dole ne sai ka yi daidai ba, a kai dai ka yi kawai. Inda ba daidai ba ne a gyara maka, inda daidai ne masha Allah, dama haka ake buƙata. Sannan kar kuskure ya sa mutum ya samu kasala ko ka rinka ganin abun cewa akwai wahala. Ba wani abu mai wahala a rayuwar nan sai abun da ka mai da shi mai wahala. Saboda ai akwai wanda suka iya ko babu? Akwai waɗanda suka iya tab'an. To waɗanda suka iya su ba mutane ba ne? Su ma mutane ne. Su ma hanyar da suka bi suka iya ɗin shi kake bi. Don haka kamar yadda ka ga wasu sun iya larabci gwanin sha'awa na ban mamaki, to kai ma kana da daman da za ka iya har ka fi su ma. Tunda kamar yadda suke mutane haka kake mutum. Kamar yadda Allah ya baka ƙwaƙwalwa haka ya ba su ƙwaƙwalwa. Kawai sai dai in su su fi ka amfani da nasu. In ma kwakwalwan ta yi ƙura, yau da gobe kana karatu kana karatu, ka dage ka mai da hankali, zaka ga ka kaɗa duk ƙuran da ke kwakwalwan ka ga kana fahimta sosan gaske. Don haka dagewa da muhimmantar da ayyuka yana da matuƙar muhimmanci. Sannan hadda wajibi ne, hadda wajibi ne. Ba wani yaren da mutum zai iya tunda shi ba annabi ba ne. Da annabi ne la'alla sai mu ce Allah madaukakin sarki zai kimsa masa yare ya ji ya iya kawai ba ta a masa wahayin yaren kenan ba tare da ya koya ba. To amma tunda mu mutane ne ba kowa ba ba komai ba, to ba wani kuma mai mana wahayi. Sai dai in wahayin shaidan, shi kuma wa iyazu billahi ba ma fatansa. To kaga muna da buƙatan mu dage ne mu haddace. In muka haddace muka iya amfani da shi, to kaga larabci ya samu dama yaren kenan. Ka haddace ka yi amfani da shi, shikenan ka zama kai ma balarabe in larabci ne. Ko ma wani yare ne dole sai da hadda.
Don haka muna fata za a ba da haɗin kai wurin hadda da kuma ƙoƙarin yin amfani da wannan kalmomin da mutum ya haddace ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.